Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To na yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa, inda za mu shiga wato zagaye na ƙarshe, tattaunawa da bako. A bakon namu na yau Honorable Ma'azu Labo ne, wanda yake kuma ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda yau maudu'in namu za mu dubi Najeriya ne jiya da yau da kuma wasu muhimman batutuwa. Honorable, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Na to alhamdulillah. To Honorable, a jiya 1 ga watan Oktoba shine ranar da Najeriya take ta ware na musamman domin wato yin biki da kuma tunawa da ranar da aka samu 'yancin kai. A jiya Najeriya ta cika shekara 63 da samun 'yancin kai. A yanzu me za ka iya cewa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kai mu wannan lokaci da kuma irin abubuwan da muke ganin ƙasanmu ta shiga. Ita rayuwa, daga lokacin da muna yara zuwa yau, mun san akwai canje-canje na yanayin rayuwa. Kuma wannan biki da ake daga lokacin zuwa yau, akwai canje-canje na yanayin bukukuwa da ake na murnar cikar shekarar ƙasanmu da samun 'yancin kai. Saboda ko da yaushe lokaci yana zuwa daidai da irin yanayin lokacin da aka samu ko aka haɗu da shi. Saboda haka za a ga bambanci ga yanayin yadda mutane ke bukukuwan murnar cikar shekara ya samun yancin kai da kuma irin yanayin yadda da ake yin shi da yanzu. Akwai bambanci a tsakanin a gaskiya.
Na'am. To idan ka kalli ta fuskacin ci gaba, kamar me da me?
To alhamdulillahi, mun samu ci gaba ƙwarai da gaske. Na ɗaya dai, idan ka duba Najeriya a jiya, ba ita bace Najeriya a yau. An samu karuwa ta arziki da kuma ta al'umma. Kuma ko da yaushe idan za ka duba ka samu karuwa ko baka samu karuwa ba, sai ka duba makwabcinka ko abokinka, ya yake a shekaran jiya, a jiya da ka san shi, kuma ya yake a yau da ka san shi. Domin kai wani ne zai duba ya ga ya kake a jiya, kai ma ya kake a yau. To alal hakika har yanzu a yankinmu na Afirka, Najeriya babba ce, uwa ce, jagora ce. Kuma muna godiya wa Allah da Allah ya kawo mu irin wannan lokaci. Duk wani ƙalubale da ƙasar nan za mu iya shiga a yanzu, lokaci ne ko zamani ne Allah ya kawo shi. Ba mu isa mu kau da kanmu daga irin waɗannan lokutan da kuma zamunan ba. So
Anya ba ci gaban mai haƙar rijiya aka samu ba, kamar yadda wasu suke ganin cewa an ci gaban ne kuma ba a ci gaban ba?
Duk wanda yake ganin kamar ci gaban ƙasar nan ci gaban mai haƙar rijiya ne, bai tsaya ya duba me ke faruwa, me ya faru bayan ba, ko kuma bai san bayan ba. In kuma ya san bayan, bai waiwaya ya ga me ya faru baya ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda na ce, duk abin da kake ka duba, kamar yadda Hausawa sukan ce wai da na gaba kake gane zurfin ruwa. Yau idan ka duba ƙasashenmu na Afirka, za ka ga cewa eh, akwai ci gaban ko ba ci gaban. Haka mu ma insha Allahu in ka duba Najeriya za ga akwai ci gaba ko ba ci gaba. Amma a hakikanin gaskiya, alhamdulillah.
Amma wasu suna ganin cewar 'yancin nan da ake ta magana, an ce har yanzu dai kamar a wata ƙangin bauta ake, saboda har yanzu mutane ba su ma gane na aka dosa ba.
Eh to alhamdulillah, wato mu 'yan Najeriya an mana wata illa da tun daga 1966 zuwa 67. Wannan illa da aka yi ma ƙasar nan kusan har yanzu ita ce take bibiyan mu. Kuma muna fata in Allah ya soya da Allah zai kawo mana likitan da zai maganin wannan illa. Lokutan baya mun samu waɗansu jaruman shugabanni da suka so su tsaya su bincika su yi ƙasar nan operation na wannan cuta. Allah bai ba su dama ba, ba su yi tsawancin rai ba. To muna nan muna addu'a, muna lallaɓawa da irin wa'anda Allah yake ba mu a yanzu.
Kamun Allah ya kawo mana ƙwararrun likitocin da za su yi ma ƙasar nan garan bawul, insha Allah. Kuma muna nan muna kai, muna roƙo, muna addu'a, domin kamar yadda wani tsohon shugaban ƙasa a jawabinsa lokacin da ya anshi mulki ya ce, "Najeriya ƙasar ka ce, ba ka da inda za ka je da ya fi Najeriya." To Najeriya ƙasar mu ce, ba mu da inda ya fi Najeriya. Ba wata ƙasa da muke alfahari da ita da ya wuce Najeriya.
Ka yi addu'an Allah kawo wasu ƙwararrun likitoci, wanda kuma ana ganin cewa likitocin nan watakila akwai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Well, kasan idan an ce maka likitoci wa'anda muke fata Allah ya kawo shi yanzu ba su mai girma shugaban kasa ba Ahmed Bola Tinubu, kwanan shi nawa da an san mulki?
Ɗari da kusan 20.
Saboda haka kwana nawa zai yi ko shekara nawa zai yi?
Shekara
Akalla dai yanzu mun ba shi damar yi shekara 4.
To amma wasu sukan ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, wanda ana ganin tun daga ansar mulkin gaba ɗaya rikicewar da 'yan Najeriya suka yi ma ko na shekara 8 baya da ya wuce ba a yi irin wannan rudewar da rikicewa da shiga kangin talauci da damuwa da fama da rashin sanin inda za a saka kai ba kamar yanzu. So baka ganin duk da kana cewa kwana nawa da ansar mulki, a iya cewa daga ansar mulki duka 'yan watanni gaba ɗaya an rikita al'umma, kowa ya rasa inda zai saka kanshi? Anya kana ganin wannan hanyar za ta ɓulle?
Alhamdulillah, kamar yadda nake gaya muku, ƙwararrun likitoci, duk wanda yake malaria ke damun shi ko zazzaɓin cizon sauro ke damun shi, yau da ya ji kanshi na ciwo ya je ya sha paracetamol, ya samu sauƙi ya watsar da paracetamol ɗin da ya sha. Gobe ya ji kanshi na ciwo ya sha paracetamol, in ya ji sauƙi ya watsar da paracetamol maganin da ya sha. Ciwon in za ku iya duba yana tattara, yana tattara, ba lokacin da ciwon zai zo ya buge ka, to dole a tsaya a yi maka proper treatment. So Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shekaru 25 ko 35 da suka wuce a ƙasar nan, akwai kurakuran da ake cikinsu, akwai abubuwan da ake wanda mutum ba zai iya zuwa daga hawan shi ya ce ya gyara ko ya mai da ƙasa irin yadda take shekara 40 baya ba. Kamar yadda na ce, ko mutanen da nake cewa ƙwararrun likitocin, ai sun zo sun zauna ne sun examining ɗin me ke damun ƙasan kuma me ya kamata a yi. Suka yi tsari, suka kawo tsarin da suke son su bi ta wannan hanyar su yi ma ƙasan nan wannan operation ko su ba su yi maganin wannan abu da ke damun ƙasan nan. Daga ƙarshe in sun yi shekara 1 ko shekara 2, sai wani abu ya kasance ya faru, ko dai a ansa daga hannunsu ko kuma Allah ya rayuwa ta halinsa. Mun ga wannan tun daga zamanin su Sardauna, dan ba zan taɓa mantawa ba, na zauna da mai girma ɗan masanin Kano wata rana, yana ba mu tarihin abubuwan da suka faru har ya kawo dalilin da ya sa aka kashe su Sardauna. Wannan magana da nake tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake gaya mana a wannan lokaci.
Shi masani.
A wancan Dan masanin Kano. A wannan lokaci ya ce inda a ce wannan mulkin da ake a wannan lokacin sun samu akalla shekara 15 suna riƙe da ƙasar nan, to ana ganin kuku ƙasashen duniya da suke tunanin sun allaka ne ga kan abin da Allah ya ba mu ƙasar nan, to da Najeriya za ta ci gaba fiye da duk abin da ake tunani, kuma ba za su samu damar da za su samu wannan abin da suke nema a ƙasar nan ba. Amma saboda haka suka haɗa kai da waɗansu ɓara gurbin 'yan Najeriya aka yi juyin mulki a wannan lokacin, a kashe wanda za a kashe, wanda za a tura waje aka tura su da sunan cewa sun gudu. To tun daga wannan lokaci na su Sardauna, duk wanda ya zo da kyakkyawan manufa yana so ya gyara ƙasar nan, za ga wani abu makamancin irin wannan ya faru da shi. Ana amfani da wasu 'yan Najeriya ne da ba kishin ƙasar suke ba domin a yi ma ƙasar illa. Kuma muna nan muna roƙon Allah ya mana maganin waɗannan bara gurbin da suke cikinmu. Kuma da yadda Allah, Allah mai karɓar roƙon bawa ne. Za mu ci gaba da roƙo, kuma za mu ci gaba da bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa duk irin waɗannan bara gurbin a gwamnati sun tafi, insha Allah. Mun samu wanda za su taimake mu su yi mana abin da ya kamata.
Na'am, to a honorable, baya ga waɗannan ababe da ka lissafo, idan ka kalli wato misali ta fuskacin harkan ilimi da kiwon lafiya a cikin shekaru 63 ɗin nan, Najeriya ta ci gaba?
To, ɓangaren ilimi, alhamdulillahi, idan ka duba a waɗancan shekaru Ɗalibai nawa ake yayewa a shekara?
Lalle.
Zuwa yanzu.
Nawa ne kuma suke gararan ba a titi?
Ina Ina zuwa, ina zuwa.
Ana yaye su.
Kakki ƙirga kajin ki tun kazar bata kyankyashe ba.
Na'am.
Ki ƙirga su akwai, ki bari in ta kyankyashe sai ki ƙirga. So ɗalibai nawa ake yayewa a wancan lokaci a shekara? Kuma jami'o'in da muke da su nawa ne a ƙasar a wancan lokaci? Lokaci zuwa lokaci ana ƙara samun makarantu, daga na primary zuwa na secondary zuwa na A level, that is jami'o'i da makamantan irin waɗannan su irin su polytechnic. Kuma ni a yanayin yadda ƙasar nan yanzu muka samu goyon muka samu ci kamar part of ɓangaren ilimin, misali, mafi akasarin graduate mu yanzu waɗanda suka gama university, ba kamar da ba ne in ka gama jami'a kai dole ne ka samu aikin gwamnati, kuma dole ne ka yi aikin gwamnati. A wancan lokacin kana jami'an ma ake roƙonka, ana dan baka allowance yadda in ka gama ka zo ka ci gaba da aiki, ko dai a kamfani ko a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jiha ko a gwamnatin karamar hukuma. Mun samu ƙarin makarantu, mun samu ƙarin jami'o'i, mun samu ƙarin ɗalibai da suka gama aiki, kuma mun samu ƙarin al'umma, kuma mun samu ƙarin ayyukan yi a wannan lokaci da muke ciki. Mafi akasarin ɗalibanmu yanzu, cikin kashi 40 ko 100, cikin kashi 60 cikin 100 da wanda suka gama aiki, mafi akasari za ku ga cewa yara ne sun gama karatu suna da aikin yi, ko dai a jami'a suka koya ko kuma suna jami'a sun koya. Wannan karatun da suka yi zai ba su dama da basirar da za su iya shiga duniya su nemi abokin mu'amala na wannan ɓangaren da suka yi. Shi karatu ba lallai sai ka yi aikin gwamnati ba. Kamar yadda kika ce suna gararan ba, duk ɗalibin da ya je ya aka biya mai kuɗi har ya jami'a ya zo ya tsaya yana gararan ba don bai samu aikin yi ba, to tsakani da Allah ko dai laifinsa ne ko kuma ƙila laifin iyaye ne ba su sa su a turbar da ya dace ba. Saboda yanzu ba wai dan na gama digiri sai na zo na yi aikin gwamnati ko na yi aiki shine mafi ala ba. Mafi akasari yaran nan gasu nan suna abubuwa daban-daban da suke taimakon kansu, su taimaki iyayensu, kuma su taimaki ƙasa. Saboda ma'aikatan, idan kika duba ratio ko yanayin ma'aikaci a jiha ko a ƙasa nawa ne a kan yawan al'umma da suke Najeriya? Kusan mu miliyan 260 ko da 40 zuwa da 60 ne. To ɗaliban duka in an duba kowace jami'a yanzu, bayan makarantun gwamnatin tarayya na jami'o'in gwamnatin tarayya, akwai na ko ba jihar da ba ta da jami'a ɗaya ko zuwa biyu. Sannan banda masu zaman kansu, jami'o'i masu zaman kansu sun yi yawa, saboda ɗaliban sun yi yawa, yara sun yi yawa, al'umma mun karu mun hayayyafa.
Na'am.
Kuma wannan shine arzikin ƙasa, al'umma ita ce arzikin ƙasa. Alhamdulillah.
Kwarai da gaske. To idan muka kalli abin da ya shafi misali waɗannan shugabanni da suka mulki ƙasar nan, kama tun daga su Sardauna, su Tafawa Balewa da dai wato sauran shugabanni da suka har zuwa yanzu da shi Asiwaju Ahmed Bola Ahmed Tinubu yake ta. Idan ka ɗauki waɗannan shugabanni irin su Abdulsalam, su Yakubu Gowon, su Nnamdi Azikiwe, su Babangida, su Shagari, gashi nan dai da yawa gaske, su Abacha, su Murtala, da irin gwagwarmayan da aka yi domin kafa Najeriya ta zama wato, me kake ganin ya kawo wato karar tsana tsakanin mutanen kudu da arewacin ƙasar nan, ake yawan juna kallon wato hadarin kaji?
Son mulki.
To.
Son mulki ne ya kawo karan tsana tsakanin mutanen arewa da mutanen kudu, da son zuciya na waɗansu mutane 'yan ƙalilan.
Na'am.
Ba a fara samun wannan matsalar ba sai a lokacin da mai girma General Ibrahim Badamasi Babangida ya mulki ƙasar nan na shekara 8.
Na'am.
Wannan lokacin shine aka samu waɗannan matsaloli. Me ya kawo aka samu waɗannan matsaloli? Domin shi dai Babangida daga cikin ƙaramar ƙabila yake ta ƙasa. A wannan lokacin kuma ya fito ya furta cewa ƙananan ƙabilu, don ya nuna shi son zuciyarsa, su fito su kwaci 'yancinsu a wajen manyan ƙabilun ƙasa.
Na'am.
Manyan ƙabilun ƙasar nan kowa ya san guda uku ne. Idan aka ce maka Bahaushe, za a ce maka Bayarabe, za a ce maka Inyamuri, Ibo. Mu a lokacin da muke yara ba mu san wani abu wai South South ba. Idan ka je ƙasar Inyamurai ba za ka yi tunanin akwai wata Bayelsa ko Akwa Ibom ko menene ba. Ni ban san da su a wani lokacin da muke yara ba.
A wannan lokaci daga Bayarabe sai Bahaushe sai Inyamuri. Kuma lokacin da waɗannan ƙabilun guda uku suke a haka, sun zauna sun riƙe ƙasar nan, duk abin da ake da shi a ƙasar nan da gwamnatin tarayya take mallaka, lokacin da ake wannan haɗakan ne na mutum ukun nan.
Wazobia.
Wazobia. To amma daga ƙarshe da ya zo, don saboda ra'ayin shi, saboda neman biyan buƙatarsa, ya kawo bambancin addini a Najeriya, ya kawo bambancin ƙabilanci a Najeriya.
Shi Babangida.
Ƙwarai da gaske. A lokacin, tun daga lokacin makaman da yake badawa da ƙirƙiro jihohin da ya, duk da ana ganin ci gaba ne ƙirƙiro jiha, da ƙananan hukumomin da ƙirƙiro, mafi akasari an yi waɗannan jihohi ne da ƙananan hukumomi kan ainihin personal interest ila na waɗansu da suke kusa da shi ko kuma nashi na kanshi. Alal misali, jiha biyu ya fara ƙirƙirowa a Najeriya, Akwa Ibom da Katsina. Ana ganin kai a ganin ka ko mutane na ganin a waɗannan lokacin waɗannan jihohin guda biyu ne kaɗai ya cancanta ƙirƙiro a Najeriya? Akwai jihohi. Ko a wannan lokacin Kano State ya kamata a ce at the same time, in ba son zuciya ba, an da an raba Kano. Ko a wannan lokacin ya kamata a ce Bauchi an raba ta. Ko a wannan lokacin ya kamata. So a mafi akasari, da zaran an samu shugaban da ya sa son zuciya, to kuma zai ga bacin zuciya, ko kuma 'yan ƙasa za su ga bacin zuciya. Da ya zo ya gama a karkada barashi na ya ci gaba da mulkin ƙasa har sai Allah ya karɓi ransa, kamar yadda waɗansu shugabanni na ƙasashen Afirka suka yi. Sai Najeriya Allah ya ce mu ya hana wannan dama, Allah ya kawo wani shugaba daban. Idan ka duba lokacin da mai girma Janar Sani Abacha ya anshi mulkin ƙasa, ba waɗannan abubuwan da ake da suke faruwa na faɗan addini dai da faɗan ƙabila da aka dinga yi lokacin Babangida. Lokacin da Abacha ya anshi mulki ba a yi su ba. Saboda Abacha ya zo da kyakkyawan manufa da kyakkyawan tsari da kuma lokaci mai tsawo wanda yake ganin idan har za a ci gaba da gudanar da irin abubuwan da yake gudanarwa, Allah ya zuwa wannan lokacin, insha Allah Najeriya za ta zama to ƙasa ingantatta, za ta zama to mun samu ci gaba da sauransu. Wannan lokaci Allah ya kawo Abacha, bai mana, Allah bai ban mana shi yayi tsawon rai ba. Aka zo tsarin siyasa, the same General Badamasi Babangida da shi da yaransa da ya kafa a gwamnati a wannan lokacin suka zo suka yi wannan a karkadabura na tsarin mulkin ƙasar nan. Aka dawo mulkin siyasa, aka yi ɗauki ɗora.
Wa ɗauki ɗaura aka.
Tun da aka yi wannan ɗauki ɗoran na Janar Olusegun Obasanjo akan shugabancin Najeriya, har yanzu muna cikin irin wannan matsala, domin hanyar da Obasanjo ya zo ya mulki ƙasar nan ba kyakkyawa hanyar dimokuraɗiyya ba ce. So kuma tun daga wannan lokaci, wa'anda aka haifa a wannan lokacin sun riga sun yi ƙarfi, sun samu kuɗi. Ba maganar mutumin kirki ake anguwa ba, maganar mutumin ƙwarai ake anguwa ba, maganar wake da kuɗi ake yi.
Subhana.
Tun daga wannan lokacin aka fara aka lalata dimokuraɗiyyar mu. Kuma tun daga wannan lokacin sai sa'a muke zaɓo mutanen da za su iya taimako musu mana abin da ya dace.
Na'am, to a ƙarshe menene kiranka ga 'yan Najeriya domin ganin cewa an haɗa kai domin a tunkari waɗannan matsaloli?
Alhamdulillahi, ni ina kira ga 'yan Najeriya mu haɗa kai, mu kau da bambancin addini, mu kau da bambancin kabila. Idan an zo lokacin da ake cewa ku fito ku zaɓi waɗanda za ku zaɓa, kada in zaɓi mai ka bani, in duba me za ka yi min idan na zaɓe ka. Ko da yaushe muna kiran 'yan Najeriya da kuma 'yan siyasar ƙasar nan mu yi zaɓi mutum don me zai mana, ba don me zai ba mu ba. Idan muka daina wannan, insha Allahu Najeriya za ta ci gaba da zama uwa jagora a Afirka.
Na'am, to muna godiya, Fatima, gare ki.
Masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Honorable Mu'azu Labo, wanda yake dan siyasa ne fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Tare da fatan ku ji daɗin kasancewa da mu, kasance da mu a shiri na gaba, wato shirin na wato sharhin jaridu. Fata alkai, tare da fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.